Iyaka mu'minai ‘yan uwan juna ne. Duk inda ka ga musulmi ɗan uwanka ne, almuslimu akul muslim. Duk inda ka ga wadda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ɗan uwanka ne. Innamal mu'minuna ikwa. Iyaka mu'minai ‘yan uwan juna ne. Alaƙar da take tsakaninmu na ‘yan uwantakan musulunci, ƙarfinsa ya fi alaƙar da take tsakaninmu na dangantaka na jini a tsakaninmu. Karka yi wasa da ‘yan uwantaka na musulunci. Karka yi wasa da ‘yan uwantaka na musulunci. ‘Yan uwantaka ne da Allah ya ƙulla shi, sai kuma ya ɗora nasarar ku ku musulmai, ya ɗora nasarar ku ku da kuka yi imani akan wannan ‘yan uwantaka da yake tsakaninku. Saboda aka yi ce fa aslihu baina akhawaykum. Idan aka samu baraka tsakanin waɗansu ɓangarori biyu, mutane biyu, jama'a biyu, Allah ya ce ku sauran ku haɗu ku ɗinke wannan barakan da take tsakaninsu, a samar da sulhu a tsakaninsu, saboda wannan ‘yan uwantaka an gina rayuwarku da nasarorinku a kan shi. Duk wata hanya da za ta taɓa ‘yan uwantakan musulunci, ‘yan uwantaka na imani, sai da musulunci ya tsare wannan ƙofan. Duk wadda ka ga ya ƙetara, to ta bayan gida ya ƙetara, amma ba a buɗe ƙofar da za a keta wannan alfarmar ba. Duk wata hanya da za a keta ‘yan uwantakan musulunci, sai da musulunci ya toshe wannan ƙofan. Saboda haka duk lokacin da ka ga an yanka ta, an keta ta, to ta bayan gida aka shigo, ba musulunci ne ya buɗe wannan ƙofan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu lil mu'mini, mu'mini alaƙarsa da ɗan uwansa mu'mini kalbunyan. Annabi ya ce kamar gini ne, ya shuddu ba'aduhu ba'adan, sashinsa yana ƙarfafan sashi. Wannan bangon ba zai iya ɗaukar rufin nan ba in ba don akwai sauran ɓangarorin ba. Saboda haka akwai abin da wancan gefen ya riƙe, akwai abin da wancan gefen ya riƙe, akwai abin da wannan gefen ya riƙe, akwai abin da wannan gefen ya riƙe, kafin suka iya ɗaukar rufin kuma aka amfana da shi. Annabi ya ce kalbunyan, kamar gini ne, ya shuddu ba'duhu ba'dan, sashensa yana ƙarfafan sashi. Wa shabbaka baina asabi'ihi, annabi sai ya haɗa tsakanin yatsunsa ya dunkule. Kai kanka in ka haɗa yatsunka ka riƙe, za ka ji ƙarfin riƙe sun daban ne da ka riƙe abu da hannu ɗaya. To amma idan ka dubi yatsun, ai kowanne akwai irin tsayinsa, kowanne akwai irin ƙarfinsa. Abinda wannan zai riƙe, wannan ba zai iya riƙewa kamar wannan ba. Amma idan aka haɗa su, duk abin da suka riƙe ya ruƙu. Annabi ya ce to haka ‘yan uwantaka na imani yake. Innal mu'mina lil mu'mini kal bunyan, mu'mini da mu'mini kamar gini ne. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tahasadu wa la tanajishu wa la tabagadu wa la tadabaru wa la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Sai ce wa kunu ibadallahi ikhwana.